أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa wato ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komai ba sai don tunasar da juna da faɗakar da juna akan abin da ya shafi addininmu na musulunci. Idan murya ba ya fita, yan uwa, da Allah sai a mana ishara tun da wuri, sai mu gyara kafin mu ci gaba. Na idan baya fita a mana ishara mu gani, a rubuta mana da Allah. Kamar yadda aka gani, wato ɗan tsokaci zan yi akan wato hanyar ɗaya ce, ko kuma in ce matashin da zan tattauna a kai ita ce wato hanyar ɗaya ne ba wato canji. Hanya kwalli ɗaya ce, wato babu canji. Zanen layin ɗaya ne, wato babu canji tattare da shi. Gabanin mu je, bari mu fara da wata aya a cikin Suratu Ali Imran. Allah ya ce yani wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'an wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah kitaban mu'ajjala. Wa man yurid thawaba ad-dunya nu'tihi minha wa man yurid thawaba al-akhirati nu'tihi minha wa sanajzi ash-shakirin. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa mastakanu wallahu yuhibbu as-sabirin. Allah ya ce wa ma Muhammadun, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba kowa ba ne illa rasulun, face wato wani annabi ne, qad khalat min qablihi ar-rusul, gabaninsa wato an samu manzanni waɗanda suka gabata. Wai ma'ana ba shi ba ne farko a cikin manzanni, an samu annabawan da sun gabata, wasu sun mutu, wasu an kashe su, wasu an kore su. Sai Allah ce a fa'in mata, to yanzu shi annabi Muhammadin idan ya mutu, in qalabtum ala aqabikum, yanzu za ku juya akan wato bayan ku, za ku bar addini, za ku sake ibada, za ku sake bautan Allah shi kadai. Wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'an. Allah ce duk wanda ya ridda ya juya baya ya bar addinin, to fa bai cutar da Allah da komai ba. Wa sayajzillahu shakirin. Allah ce da sannu zai saka wa masu godiya. Wannan ayan ta sauka ne a lokacin da kafirai suka ringa yadawa an kashe annabi Muhammad, an kashe annabi Muhammad a cikin filin yaƙin Uhud. To a wannan lokacin sai wasu daga cikin sahabbai suka ji kaman wato mutuwan gwiwa da mutuwan jiki. Sai Allah ya ce to a kaddara annabi Muhammad ya mutu, sai ku juya da baya kenan, daga annabi ya mutu addinin ya kare. Allah ya ce a'a, duk wanda ya juya baya ya koma kafiri, wato bai cutar da kowa ba sai kanshi. Shi yasa ta lokacin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mutu, yana kwance, Sayyidina Umar ya fito ya ce duk wanda ya ce annabi ya mutu sai na sare kanshi. Sayyidina Abubakar ya zo, da ya ga Sayyidina Umar yana cikin wannan hali ya ce malam, nemi guri ka zauna. Bayan ya shiga ya ga gawan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya buɗe shi ya sumbace shi ya ce ifta hayyan wa mayitan, ka tsarkaka wato kana mace, ka tsarkaka kana raye. Bayan sayyidina Abubakar ya kasa ya fito yi bakan damiyan kudubansa, ya ce man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyul la yamut. Wanda ya kasance yana bautawa annabi Muhammadu ne, to lallai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wato ya riga da ya mutu. Amma wanda ya kasance Allah yake bauta, to ya sani Allah rayayye ne baya mutuwa. Abin da nake so in yi ishara a nan shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi ya zo mana da addinin, shi ya nusar da mu, amma kuma Allah ya nuna mana mutuwan shi bai nuna an ƙara addinin ba. Allah ya ci gaba da bayani ya ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillah. Ba wata rai da za ta mutu face sai da izinin Allah, sai lokacin ta yayi. Kitaban mu'ajjal. Allah ya ce wannan wani abu ne rubutacce wanda aka sajjala shi Allah subhanahu wataala a gurinsa. Can gaba sai Allah ya ce wa ka'ayyin min nabiyyin qatala, a wata ƙira'an wa ka'in min nabiyyin qutila. Allah ce da yawa daga cikin annabawa wato an kashe su, ma'ahu ribbiyuna kathirun, a tare da su akwai manya-manyan malamai masu ibada. Fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa mastakanu. Allah ce ba su yi rauni ba akan abin da ya same su a tafarkin Allah, ba su gajiya ba, ba su sare ba, sun yi haƙuri, kuma Allah yana son masu haƙuri. Da haka duk wanda ya ɗauki wannan hanya ta kira zuwa ga sunna, ta rusa bid'a, ta kira zuwa ga tauhidi, ta kira zuwa ga aƙida, sai an zage shi, sai an ci mutuncinsa, sai an ɗaure shi, kai sai an ma nemi rayuwarsa. Wannan hanya ce, layi ne wanda ba wani wanda zai karkace. In dai ka ga haka bai same ka ba, to ba tauhidin kake kira ba, ba bid'a kake kira ba. Kawai idan ka ɗauki misali kai kira zuwa ga sunna wata hanya ce na holewa, ka sa gezina, ka hau katuwan mota, ka shiga AC, ka ci naman kazanka, kowa kuna zaune da shi lafiya, to ƙarya kake, ka yaudari kanka. Da haka dole Allah zai kawo fitintunu don ya mayyaze, ya bambance tsakanin as-salih wa talih. Ma kana Allah liyadhara al-mu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Allah ce lallai baya barin muminai akan abin da suke kai, kowa ya ce shi mumini ne Ahlus sunna wal jama'a, sai ya bambance wato na ƙwarai, sai ya bambance ɗan jabu, sai an ware waye mai kira zuwa ga kitabu wa sunna, salafi tantagaryen basalafi, mai yaƙan shirka, mai yaƙan bid'a. Allah tun a nan duniya sai ya mayyaze mana da ɗan rufa-rufa da munafiki da mai karkatar da wato gaskiya sabila da wani abu da ke nema na duniya ko wani abu da ke jin tsoro. Wannan ayan farko kenan. Abin da nake so in shara kafin in je kan abin da nake so in tattauna a kai shine ita wannan hanya da muka kama, hanya ce wanda ta kasance tana da ƙayoyi, tana da hatsari, akwai red block a hanyar masu ɗumbin yawa. In ma mutum ka yi da gaske, in ma ka yi insihabi, in ma ka shiga da kafofi guda biyu, in ma ka gudu, in ma ka tsere. Amma dama duk wanda ya kama wannan tafarkin, ya kama wannan hanyar, to lallai fa dole sai ya yi haƙuri da mutuncinsa da wato ransa da ma kominsa, za a cutar da shi, za a masa komi da komi. Bari mu buga misali a taƙaice kafin mu zo gundarin topic ɗinmu, ko kuma in ce abin da nake so na isar. Hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari, hadisin Khabbab ibn al-Arat. Khabbab ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, shin ba za ka nema mana nasara ba? Shin ba za ka nema mana wani wato mafaka ba? Ana cutar da mu, ana dukan mu, ana mana kaza. Wanda wannan ya zo ya samu manzo Allah yana cikin ɗakin Ka'aba. Ya zo ya samu manzo Allah ke gaya masa waɗannan maganganu, shi Khabbab ibnul wato Arat. A wannan lokacin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, ku yi haƙuri, wallahi waɗanda suka gabace ku ta kama akan tsayi da mutum a tsaye a sanya zarto a kansa. Ku ji fa, akan aqida akan sanya zarto a kansa a tsaga shi gida biyu, ta dama ya faɗi, ta hagu ya faɗi, amma hakan bai sa ya bar addininsa ba. Manzo Allah ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, za a ci nasara, walakinnakum tasta'jilun. Ku dai kuna gaggawa ne, amma za a ci nasara bi izzi azizin wa bi dhilli dhalilin. Ko mai so ya so, ko mai ƙi ya ƙi, za a ci nasara, amma ku yi haƙuri, kuna gaggawa. Abin da ya shafi wannan aƙidan, in ta kama manzo Allah za a dake shi, a karya masa haƙori. A lokacin da shi ya kasance shine cikakken masoyi a gurin Qurayshawa, ba a yi masoyi kamansa ba, ba yi amintacce kamansa ba, ba a yi wanda ake girmama shi kamansa ba. A kai duk wani walakanci an yi wa annabin Allah, sabansa an masa. To waye ni, waye kai in ce haka ba zai same mu ba a cikin wannan tafarkin?
Kamar yadda na faɗa, kira zuwa ga sunna da aqida ya wuce ka sa gezinanka, ka shiga babban mota, ka ci naman kazan ka. La, hanya ce wanda tana da arqala, akwai araqil, akwai gargada a hanyar. Dole wato idan ka biyo wannan hanyar sai abubuwa da yawa sun same ka. Hadisi na gaba da za mu ƙara buga misali a gurguje a kansa shine wato hadisu Suhaib ibn Sinan rumi wanda ke cikin Sahih Muslim. Dogon hadisi wanda malamai da dama suna kawo shi a ƙarƙashin can faɗa Allah subhanahu wataala: qutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud idh hum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Allah ce Allah an ci ma'abota wato ramuka. Ukhdud jam'i na alkad, wato ramuka da aka tattauna a cikin ƙasa. Me ya faru? Kamar yadda Suhaib bin Sinan Ar-Rumi ya rawaito mana a cikin Sahih Muslim, annabin Allah yake cewa akwai wani sarki ya kasance yana da boka. Wannan boka ya tsufa, sai wannan boka yake ce wannan sarkin: nemo min yaro ɗaya daga cikin yaran ku masu hazaka in koya masa bokanci, domin ni yanzu lokaci na ya ƙure, rayuwa na ta kusan ƙarewa. Wannan sarki ya nemi yaro mai hazaƙa, aka tura wannan boka, wato yana koya masa bokanci. Wata rana shi wannan yaron a hanyarsa ta zuwa gurin bokan nan sai ya ci karo da karanta littafi irin na Ahlul Kitabi yana rerawa, sai wannan karatun ya burge wannan yaron. Sai zamanto wannan yaron yana raba kafa, idan ya zo shigewa sai ya tsaya gurin wannan boka, ai sai ya tsaya gurin wannan malami, sai kuma ya karasa gurin wannan bokan. A wannan lokacin bokan nan wato ya fara dukan shi wannan yaron, yana azabtar da shi, yana abin nan ɗin shi akan cewa ya yake makara. Wannan yaron bayan ya zo gurin wannan malamin sai yake ce masa: to idan ka je, wato ka ringa cewa shi wannan malamin, ka ringa cewa wannan shi bokan gidanku ne suka makarantar da. Haka dai yaron nan yana wato dabdala tsakanin malami da shi wannan boka. Har ranan wato wata babban dabba ta zo ta tsara hanya, wasu na ce babban kumurcin maciji ne. Sai wannan yaro ya ce: to yau kan zan bambance lallai wane ne akan gaskiya, malam ne ko boka. Wannan yaro ya ɗauki dutse, wannan dutsen da ya ɗauka ya ce: ya Allah, in lamarin malamin nan shine mafi yadduwa a gare ka, ya Allah ka kashe wannan dabban, jama'a su samu su shige. Yana jifanta sai wannan dabban ta wato mutu. A wannan lokacin ya gane lallai malami shine akan abin nan. Bayan wannan yaron ya je ya ba wannan malamin labari, sai malamin yake cewa lallai za a jarrabe ka, amma kuma an jarrabe ka kar ka nuna ne. Duk dai doguwan kissa, abubuwan da suka faru suka faru. Ƙarshe wannan sarkin bayan yaron nan komi an gama kure masa sai ce a je a kashe wannan yaron. Bayan an zakulo malami an kashe shi, an kashe bafadin sarki, duk kamar yadda muka sani a cikin kisa. Ƙarshe yaron yayi ya kashe yaron ya gagara, ya kai shi cikin teku, ya ce a jefa shi a cikin tsakiyar ruwa. Bayan sun je tsakiyar ruwa ya roƙi Allah ya ce: ya Allah ka kare ni daga abin wato da abin da ka so daga sharrin waɗannan. Allah ya kare shi. Sai ya kai shi dogon dutse, nan ma ya ɗaga hannu ya yi addu'a. Sarki da ya rasa yin da zai da wannan yaron. Ƙarshe yaron ne ya ce: ba za fa ka iya kashe ni ba, in kana so ka kashe ni to ka tara jama'an garin nan. Idan ka tara su ga baki ɗaya, sai ka ɗauki kibiya ɗaya daga cikin kibiyoyina, sai ka sece ni, sai ka ce da sunan ubangijin wannan yaron, bismi rabbi hadhal gulami, ina farawa da sunan ubangijin wannan yaron. Idan ka yaka yi ka sake mu wannan kibiyan zaka iya kashe ni. Sarki ya taro duk jama'a, shi yaro yana so yi da'awa ne. Dama su malaman sunna masu karantar da aqida ba su damuwa da rayuwarsu, sukan sadaukar da rayuwarsu don a gane wannan da'awan, don a gane wannan kiran da suke yi. Wannan sarki ya gama taro jama'a, ya ɗauki kibiya ya ce: bismi rabbi hadal gulam, ina farawa da sunan ubangijin wannan yaron. Sai ya sake wannan kibiyan ta wato soki wannan yaron, take ta kashe shi. A lokacin duk jama'an gurin sai suka ce: amanna bi rabbi hadal gulam, mun yi imani da ubangijin wannan yaron, lallai shine na gaskiya, shine na kware. Abinda nake so in shara a nan gurin shine tabbas idan za ka yi kira Akan Allah shi kaɗai ka yi da'awa, to za a cutar da kai, za a kashe ka, za a duk wani walakanci wato za a iya maka shi. Wannan ya zo a cikin Sahih Muslim. Ga kissan Mashitatu yani ibnat Fir'aun, wanda tana cikin Musnad al-Imam Ahmad. Duk da a cikin isnadin ita wannan kissa akwai dan makal na malamai, akwai wanda suna ga akwai dan rauni a cikin ta. Ita ma mai tace mai yin kitso wa 'yar gidan Fir'auna, tana cikin kitso wa 'yar gidan Fir'auna. Wannan mai kitson wa 'yar gidan Fir'auna ta musulunta, ta bi Annabi Musa. Tana cikin kitso sai kibiya ya faɗi a hannunta, sai ta ce bismillah. 'Yar gidan Fir'auna sai take cewa, me kike nufi bismillah? Kina nufin babana? Sai wannan mata mai tace mata kan take cewa, ina nufin ubangijin babanki da ni da ke gabaki ɗaya, wato shine Allah shi kaɗai. Wannan yar ta razana akan cewa shin yanzu a cikin gidan nan na mulki a iya samun wani wanda ke bauta wani koma bayan babana? Aka dai ƙarshe Fir'auna ya sa ita ma wannan baiwan Allah aka ce ta bar addinin ta, ta bar aqida, ta bar tauhidi, ta dawo bautansa, ta ki. Haka aka tafasa narkakken dalma ana sa 'ya'yanta ɗaiɗai har mutum huɗu, duk sai da aka sa aka kashe su. Ita ma ƙarshe aka sa ta. Wanda manzo Allah da je Isra'i da Miraji ya zo shigewa, ya ji ƙanshi na tashi, ya ce ƙanshin menene? Aka ce ƙanshin wato mashitatu imra'ati ibnat Fir'aun, wato mai tace wa gidan Fir'auna gashi da ita da 'ya'yanta da aka kona, ƙanshin su ne. Da haka dai duk wanda zai kama wannan hanyar to lallai ya shirya, ba hanya ba ne ta gwangwajewa ta jin daɗi. Musamman ina kira ga 'yan uwa na matasa ire na irena, kar mu ɗauka wannan hanyar da muka shiga hanya ce ta jin daɗi, ta gwangwajewa, ta shiga babban mota, ta cin naman kaza, ta kwana a AC. Wallahi tallahi, in dai da gaske za ka yi, ka tsaya ka yaƙi zalunci, ka yaƙi shirka, ka yaƙi bid'a, ka yaƙi kafirci, wallahi hanya ce wanda take ɗauke da ƙayoyi, hanya ce wanda ta kasance take ɗauke da wato masibu, hanya ce wanda take ɗauke da abubuwan da za a cutar da kai, a nemi rayuwanka. To amma idan muka yi haƙuri, wato akwai cin nasara. In muka yi haƙuri akwai cin nasara, akwai tagomashi a gurin Ubangiji. Abin da zan karkare da shi, na ɗauko wannan dogon layin, nake cewa wannan layi ne, hanyar haka yake, layin babu canci. Duk wanda ya bi wannan hanyar ta kira, ta da'awa, ta abin nan, sai abin nan ɗinsa. Kamar yadda muke gani abubuwan da suke ta faruwa a wannan lokaci da babban malamin mu Dr. Idris Abdulaziz hafizahullah, limamin kira zuwa ga tauhidi, limamin baje shirka da mushrikai da yan bid'a. Abin da ke faruwa tun daga farkon lokacin Ramadana, abubuwan da suke faruwa har yanzu da suke tafiya, duka muna ga abubuwan da suke wato wakana, muna ga abubuwan da wato suke wato faruwa. To abin da za mu faɗa shine asali wannan bakar kashiya dama wanda suka kulla su ne 'yan bid'a Tijjaniya, 'yan ɗarika Tijjaniya, su ne suka kulla shi, suka dabbara shi na cikin garin Bauchi. Malamansu da yaran gidan Rasul Jarima da mutanen social media su mutum uku su suka kulla wannan abin. Duk wani wanda kaga ya zo ya yi mata mummunan magana ko ya ce usulubin kaza kaza a gurin wannan mutum, a gurin wannan yan bid'an mu na cikin garin Bauchi ya ɗebi waɗannan abubuwan. Bayan sun dabbara sun shirya, suka ringa zuga gwamnati, suka ringa tadidi wa gwamnati, da su da Rasul Jarima da 'ya'yansu suka ringa zuga gwamnati. Da gwamnati ta yi kamar ba ta ji su ba, amma daga baya sai gwamnati ta shigo ta shiga musu faɗan wato da ƙarfinta don huce haushi da za ta yi na wato mu ba mu yi ta ba. Wanda kuma a dokan tsarin dokan ƙasa ta ba mu dama mu yi kowa, ba ka mana ba ne shi yasa ba mu yi ka ba, kuma ba za mu taɓa yin ka ba. Idan ka cutar da malam ko ka sa masa wani kaza kaza kaza, ba shi zai sa mu yi ka ba, ba shi zai sa mu yi waninka ba, ba ma yin ka dai, kuma har abada in muna raye ba za mu yi ka ba. Kuma idan ta rage kuri'a ɗaya ka ci zaɓe a ko me ka fito, in dai da mu ne wala ba za ka ci zaɓen nan ba. To sai ya amfani da wannan dama da kuma irin zalunci da ake da magana da dakta ya fito yake yi, sai shi ma ya shiga faɗa. Tun a lokacin da aka yi shi kurkuku, kowa ya san irin zaluncin da aka yi masa, duniya ta gani. Bayan sati guda da aka kai shi cikin zalunci, wai sai aka fito aka ce ai ita wannan kotun ma da ta masa ba ta da ma hakkin ta saurari karan. To sati da aka tura shi yayi a gidan prison, shi kuma mai matsayinsa? Ya Allah.